Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji abokan yaya Huzaifa sun rako shi wajen matar shi Asma'u tare da kayan siyan baki, inda daga shigar su falon wani irin ƙamshi ya dake hamcin su, inda ɗaya daga cikin abokan nasa ke faɗin aure mai daɗi. Tun daga nan Huzaifa ya fita daga sahunsu. A gefe guda kuma Huzaifa ya shiga kiran matar tasa don su gaisa da abokanan nashi, inda daga bisani ne kuma suka yi sallama bayan ta cika musu leda da kayan gara. Daga baya kuma bayan shi ma ya yi sallama da abokan nasa ya koma ya rufe ƙofa, inda tsananin kunyar matar tashi ta lullaɓe sa, inda ya kewaya ya ratsa ya shiga falon nata, inda ita kuma take tambayarsa a kawo mishi abinci, inda ya ce eh a kawo masa, amma kuma ta zubo musu su ci tare. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Bayan sun gama ta kwashe kwanukan ta kai kicin, ta ɗan tsaya a ciki, ta rasa abin yi, ga bacci tana ji, amma ba za ta iya kataɓus ba sai ya fita. Ta ɗan jima kaɗan sannan ta fito, maimakon ta tarar ya fita sai ta samu ya miƙe akan sofa ya yi matashi da filan kujera. Ƙara yin jimtai tana saƙawa a ranta, wai ba zai fita ba. Gashi kuma ita ma ba za ta iya cewa ya fita ba, don haka ita ba za ta iya cutar da kanta ba, baccinta za ta yi don ta kwashi gajiyar biki. Ta kashe fitilan falon, ta daɗa masa ƙarfin AC ɗin, ta motsa ɗan bakinta da cewa, sai da safe yaya, bacci nake ji. Ya ɗan yi walwal da ido ya tafi zancen nata da,
Allah ya tashe mu lafiya, amma ga nan shigowa ciki.
Gabanta ta ji ya faɗi, me yake nufi? Amma muskilanci ya hana ta magana, ta juya ta shige, ya bi ta da kallo, komai take yana ganinta, inda ita kuma ta mai da ƙofar ta rufe, ta yi addu'a ta kwanta kamar tana sanyin tunani, amma idanta ba su ba ta dama ba, don kuwa baccin ya zo mata sosai, ta ja bargo ta rufa. Yanayin damina ya sauka, iska mai daɗi na kaɗawa, ta rasa tunanin me za ta yi, kawai ta limshe idanunta, bacci ya yi awon gaba da ita. Ya samu kusan rabin awa a falon yana saƙe-saƙe, inda yake saƙawa ya shiga ɗakin ko kuwa ya yi kwanciyarsa a falon. Don me zai biya wa zuciyarsa da ke son Asma'u tana yaudararsa bayan irin cin amanar ƙaunar da ta yi masa? Juyawa ya yi gami da jan tsaki. Me Najib ya fi shi? Wannan tambayar ita ke faman yi masa ciwo. Gashi ta kawo masa ƙwaƙwalwarsa. Idan auren take so, me zai kai ta ta auri bare? Bayan ta san yana jiranta. Kawai dama ta so raina masa wayo ne, in ba haka ba.
Ai ta san da alƙawarin aurensu. Idan Huzaifa ne suka ƙanƙance, ya nemi bacci ya rasa kaf, ya miƙe a fusace ya nufi ɗakin. Yadda take baccinta ya fi ba shi mamaki. Ita ba abin ma da ya shafe ta, ba ta da damuwa da zuciyarta, shi ne kawai mai damuwa. Haushi da wani mugun kishi ya kwashe shi. Ba shirya fanciko ta tana bacci, ta ji hannaye masu ƙarfi sun mata kamun kazar kuku, inda ita kuma ta buɗe idanunta a razane tana salati. Ganinsa ne ya sa ta gane akwai matsala, jikinta ya fara rawa kamar yadda nasa yake shokin. Biyu ne ya haɗe masa, na so da na kishi, inda ya fiddo mata da idanunsa ya ce da ita,
Me na yi miki? Kika ci amana ta Nana?
Limshe ido ta yi, ƙwalla ta zubo mata na azabar riƙon da ya mata, inda ta soma faɗar, "Kana azabtar da ni, kana azabtar da ni fa, karfa ka ji min ciwo ka lura." Ce mata yayi,
Idan na ji miki ma, ke kika jawo.
Ta yi wal da ido ta ƙara cewa, kaga malam, baka da damar hukunta ni da irin wannan abin. Wannan fa ya fita daga cikin hukuncin musulunci. Kuma ka tuna, ina da ‘yancin yin abin da na ga dama da rayuwata.
Ba ki da ita, ko baki ji ni ba, ba ki da ita na ce, domin ke halaliya ta ce, tun ƙaramarki.
Tattara ƙarfinta ta yi, ta ingishe shi, gami da faɗar, kaga yaya, ka ba kanka girma muddin kana son a girmama ka. Ba na son fitina a daren nan, bacci nake ji, ka jira safiya don Allah ka bar ni yanzu.
Kin ga malama, amsa ta kawai nake jira, ba wai na zo ki min wa'azi na ƙarya ba, na cin amana.
Ta ja sama ta jingina da bangon gado ta ce, ikon Allah, wai kana ta kiran cin amana, a ina na ci amanar ka ne? Ya miƙe, inda yake faɗar,
Wato renin hankali ma za ki yi.
To, ni ma ai amsar nake son ji, ta ina na ci amanar ka, tunda ba aurenka a kaina a lokacin.
Amma dai alƙawarinmu na nan ko?
Asma'u cewa tai, to in ma laifin ne, iyayenmu ne suka yi maka laifi ba ni ba, ko na taɓa furta maka kalmar so. Baki ya buɗe yana jin wani mugun raɗaɗi da takaici a ransa. Wato ma ita bata damu ba, ina ma ana cire so, da yau ya cire ta kaf a cikin ransa. Ya huta, yadda ya gaza ba ta amsa ta gama da shi, ta juya ta kwanta, ya tokare ta.
Kin ga malama, ban baki dama ki kwanta ba wallahi, sai mun gama magana.
Ta fara sikewa da wannan fitinar ta yayan nata, inda ta turɓune gami da ce masa, yaya, ba ni guri, bacci nake ji. Idan kuma za ka fita daga ɗakin nan ba, ni zan fita in bar maka shi. Ka san Allah, ba zan ji ka ba a daren nan. Na gaji sosai, bacci nake ji.
Ban ce ki kwanta ba, abu ɗaya na nema. Me isa kika karya alƙawarinmu?
Ban karya ba, domin ni ban taɓa buɗe baki na gaya maka kalmar so ba, ko ta aure, ko kuma ka jira ni, ko na taɓa. Ya tura hannu cikin aljihunsa yana neman sigari saboda cajin kan da ta cunkusa masa. Sai dai sigarin babu, ya bar ta a falo. Cewa Asma'u yayi,
Ki jira ni ina zuwa.
Ya juya a fusace ya fita, inda ita kuma ta ja tsaki gami da faɗar, an gaya masa ni wawuya ce zan tsaya illata ni. Da sauri ta jiro ta kulle ƙofar, ta bar mukulli a jiki ta yadda ba zai iya buɗewa ba. Ta koma ta ja bargonta ta yi kwanciyarta tana yaɓa fitinar yayan nata a zuciyarta, inda take faɗar lallai za a yi zaman da babu daɗi. Ba za ta ɗau irin wannan rainin hankalin ba, ita ma fa ta goge. Da haka bacci ya ɗebe ta. Shi kuma yana can falo yana busa hayaƙi, amma kuma zuciyarsa ba ta yi nadama ba. Da ya gama muguwar ta'adar tasa, ya dawo ya ji ƙofar gam arfe, inda ya kira ya ji shiru, ya doki ƙofar da ƙafarsa, amma ko motsi ƙofar ba ta yi ba.
Ya tsaya yana tunanin kurma ihu, amma sai ya ja tsaki ya bar ɗakin tare da faɗin.
Kar ki zata kin ci riba, wallahi sai kin san kin taɓa Huzaifa.
Dariya ta da ta jiyo sa, sai ta ce da shi, Me ya sabo a fitinar da ban gani ba? Ni da kai ai jirgi ɗaya ɗauko mu. Ta yi addu'a ta tofe jikinta, ta ja bargo, ta yi kwanciyarta. Don kuwa idan ta sa damuwa ba shakka labarin zaman lafiyar zuciyarta kam ba zai mata daɗi ba. Shi kuma ya koma kujerar falo yana faman kwafa da haɗiyar rai. Ita wato ma taurin kai take ji da shi, mantawa ta yi ma waye ni ko? Ya ja tsaki gami da hararar ƙofar ɗakin nata, inda ya ce a ransa,
Amma ai ba shekara zaki ba a ɗakin, dole ki fito in ya so na ga bakin tsiwar rainin hankali kawai.
Ya miƙe a kan kujerar, inda ya ci gaba da faɗar.
Mutum ya yi aure amma bai daina kwanan waje ba?
Haka ya raba dare yana mararin jin fitowarta, amma kamar ta sani ko ƙeyarta bai gani ba. Bawan Allah bai san da bacci ya ɗebe shi ba. Kiran sallar farko a kunnanta, ta miƙe tana tuna rigimarta da yayan nata, ta ɗan yi tsaki gami da faɗar, ina dalilin fitina. Ina so na yi siyayya amma shi ya hana, yana wani kumburi kamar na kashe masa ɗan mutum. Kai, zaman nan ma kuwa anya zai yiwu. Ta cika baho ta yi wanka ta gashe jikinta domin fidda gajiya, sannan ta fito ta yi alwala, ta shuri tawul, ta ɗaura jikinta da shi don so take ta bushe sosai. Bayan ta gama 'yar kwalliyarta, ta sanya riga doguwa mara aiki, dama ta ware su saboda sallah, ta sanya hijabi don yin sallah. Bayan ta idar, ta kai wa Allah kukanta da ya daidaita ta da mijinta, ya sanya mata soyayyarsa, ko da ba ta son sa, ta kyautata masa da biyayya. Ta gama sanin ta je. Bayan ta gama, ta je ta muskuta farar hoda, ta sanya man leɓe don ita ba gwanar kwalliya ba ce. Allah ya yi mata kyanta na daban, amma ta ɗan fesa turarurruka masu daɗin ƙamshi, sannan ta sanya riga da siket 'yan kanti, kana ta yi wa gashinta gyara, ta yi tas-tas, ta shuru takalminta flat, tsintsiya ta ɗauko, ta gyara ɗakin, sannan ta koma falonta ta da gyarawa don babu datti ciki, sai ta kunna turaren wuta ta jawo falon ta rufe, sannan ta fito babban falon gidan. Nan ta tarar da shi yana baccinsa, ga kwalin sigarinsa da leta. Ta ɗan tsaya tana kallon yadda ya yarda guntun tabar, ran ta yi masifar ɓaci. Ita fa a rayuwarta ba ta son mashayin taba ko kaɗan. Don kuwa ta san wannan mutumin nata za ta yi fama da shi sosai, don dole ma ta yi masa faɗa, don haƙƙinsa ya rataya a wuyanta. Ba za ta yi masa da sauƙi ba in dai akan wannan abarci. Gashi kuma ta ga alama ko sallah bai yi ba, ɗan duka jikinsa ta yi gami da cewa an fa yi sallah kana ta bacci, kuma ni gaskiya a daina zo min da taba a falo, saboda Allah ƙazanta ce fa. Kallon ta shi yake kawai, cike da so da ƙauna, don kuwa kwalliyar ta yi masa kyau. Gaba ɗaya ta tafi da hankalinsa. San bai jima me take faɗa ba, illa dai yana ganin motsin ƙaramin bakinta. Ta kula da kallon da yake mata, sai kuma ta ja bakinta ta yi shiru, ta ɗan turo masa bakin, bata san ta daɗa rikita shi ba. Kawai sai ta ji ya kawo mata cafka ya murɗe hannunta, inda ita kuma ta yi salati tana neman ƙwacewa. Sai ce waye da ita.
Ba ke kika min wulaƙanci ba? Haddasawa ne kwanan waje? Ke ma ayyasa sai ki ɗanɗana ki ji. Don sai kin ji wahala kafin in sake ki.
Cuno baki ta yi tare da faɗin, ni fa ba neman magana ya kawo ni ba, zuwa ne na cika aikin Allah, an riga fa an yi sallah da jimawa, amma kana kwance. Hular kanta ya ɗan turo baya ya soma shafa gashin kanta gami da cewa,
Wa ya gaya miki ban yi sallah ba? A masallaci ne na dawo na kwanta a nan. Na san dole ki fito.
Ta ɗan shamur Kafin ta ce, to yanzu wannan katandanenin da ka yi, na me kuma? Aiki na fito yi fa.
Ba ki da aikin da ya wuce nawa. Daman dan shi aka bani ki. Da haka ki manta wanda kika fito da niyyar yi, ki bi uzurin mijinki shine daidai.
Ce masa tai, ni dai da ka bani damar shakar iska, matsar ta yi yawa don Allah.
Me na yi miki?
Ka duba mana irin wannan riƙon da kai mini, kalli fa kamar ƙashina zai rabe. Da ya lura sai ya ga haƙƙun ba riƙon wasa ya mata ba. A hankali ya sassauta mata gami da cewa,
Ke ce dai kika jawo hakan, da kin bi ni a hankali, ai da ba zan miki matsar nan haka ba.
Da na maka me? Ta faɗa ita ma cikin neman bayani. Ce mata yayi,
Jiya fa kulle ƙofa kika yi, kamar kin ga dodo. Wa ya gaya miki miji ana kulle masa ƙofa? Baki san zan iya faɗa cikin wani hali ba? Tunda ba kya so na?
Ta ɗan kalle shi sai ta ji wani iri. Ta ji ta daban inda ta sunkuyar da kanta daga kallon ƙurillan da yake mata. Gami da faɗar, yaya kana yawan cewa ba na son ka, wannan kalmar na yi min nauyi gaskiya.
To ai ni na ga ban ga alama ba, dan ban ga alamar kina sona ba. Kin ga ko in na faɗa ai ban yi laifi ba. Ni dai na san tun haihuwarki Allah ya ɗora min sonki gashi har zuwa yau, amma ke ban taɓa ganin son nawa idan ki ba Asma'u. Har kika iya zuwa kika auri wani a bayanmu ba tare da tunanin ya zan kasance ba.
Kaga mu bar wannan maganar tun da ya wuce, iya ƙaddara ta ce Allah ya ba kai zan fara aura ba. Ya ɗan sha ƙamshi gami da cije leɓe. Kana ya ce da ita,
Ko baki min ba, iyayenmu sun mana tun kafin tafiyarki, don me baki ajiye a ranki ni ne mijinki ba?
Ta ce da shi, su maka tsatsaɓa suka yi, shi yasa ba kyau irin wannan haɗin, kaga ga abin da Allah ya yi. Allah ya rubuta min ba kai ne mijina na fara ba kamar yadda na gaya maka.
Saboda haka kika ƙi yin nadaman auren da kika yi a sirri? Har da yara fa Asma'u, da fanawa ne.
Ya faɗa cikin ɓacin rai.
Na shirya mana rayuwa, amma kika yarda wani ya yaudare ki, kika manta da duniya, babu wanda ya taɓa min wulaƙancin da kika yi min. Kawai dan na ce ina son ki Asma'u.
Ya ƙara faɗa cikin ɗacin rai, zuciyarsa na masa suya. Yanayinsa ya sauya, nan da nan fuskarsa ta sauya. Yanzu ake magana da shi, amma zai rikice. Bata shirya karɓar adashin da ba zubi ba. Haka ya ƙyale ta ya sassauta mata. Domin yadda yake ji zai iya yin komai. Ya limshe idonsa yana jin matsanancin kishi na ratsa shi. Ga uban raɗaɗin daren ke masa, ba zai iya jure zama gurin ba. Yana ganinta yana tuna abin da ta yi masa. Ja baya ta yi gami da tsuke bakinta ta ce da shi, oho, ni dai ban cuce ka ba wallahi. Ban ga dalilin ɗaga hankali ba, tunda ba za ka iya jira ba kawai, tunda ba za ka iya jira ba, kai aurenka, ka samu abin da ka gaza samu a gurina na matsayin budurwa. Ba shakka ta gasa masa magana. Ina ma zai iya, da ya nuna mata iyakarta, amma duk da haka ba shi da ta cewa. Ya raɓa ya bar falon, ta bi bayansa da kallo, amma zuciyarta na bugu. Haka ta manta rigimarsa ta sharif falon tas, ta zuba turaren wuta, sannan ta nufi kicin don ta sa musu abinci. Ba ta gama shiga kicin ɗin ba, ta ji an danna ƙararrawa. Ta fasa shiga kicin ɗin, ta nufo ƙofar ta ce, waye? Waye ne?
Buɗe min ƙofar, kan na zub da abincin.
Ta ji muryar Kabir, daɗi ya kama ta da sauri ta buɗe masa tana dariya. Yaya oyoyo, yaya Kabir. Ya je kwandon ya faɗa kujera yana nishi. Dariya sosai ya bata, inda ta so mace masa. Kai yaya, don Allah kamar kayi aiki daga gate zuwa nan? Kai yaya kai dai wallahi ragon maza ne. Hararar tsokana ya watsa mata, gami da ce mata,
An gaya miki babu nauyi ne malama? Ba ni lemo na sha, wallahi ina bacci na momi ta taso ni gidan ƙanwata. Saboda Allah fa, salanki da ɗaraina ni.
Dariya ta yi tana ce masa, kai yaya na, ina ni ina raina ka, Yi zamanka na kama maka abin kari.
Lemoni na nema, ina kika yi wani abinci? Ke ma na tabbata yanzu kika fito, balle ki dafa abinci.
Dariya ta yi, ta wuce kicin tana masa mita, ya limshe ido yana shaƙar ƙamshin falon. Gaskiya aure na da rahama, shi ma fa gwara ya yi ya huta. Fitowa ta yi da tire ta dire masa, sannan ta koma kusa da shi tana tambayarsa lafiyar su momi da Hajiya Babba. Ce mata yayi.
Kowa lafiya, har da saƙon tsohuwa ma wai ke ɗaya za ki ci, banda yaya.
Dariya ta saki ta ce da shi, Allah sarki ƙawallina, na gode mata. Ya cika baki da dambun naman kaza, ya tauna yana cewa,
Ke ma kya faɗa, jiya bayan tawowarki ta yi mana kuka, tun muna dariya har ta ba mu tausayi.
Sai ga idanun Asma'u ya kawo ruwa, ita ma ta yi kewar 'yar tsohuwar kam. Kabir ne ya katse ta da cewa,
Iye, salon ki sa mijinki tuhuma ta ko? Na sa masa mata kuka.
Aiko Asma'u turo baki ta yi gaba tana faɗin, ai dole na yi kuka, tunda shi ya raba ni da su. A nan ya tsaya a kan Kabir yana baza ƙamshi, ya sha kwalliyarsa da ƙananan kaya, ya yi kyau. Inda ya so mu faɗar.
Kai malam, wa ya turo mana kai da sassafe haka? Har kake sa matata kuka.
Dariya ya sosai gami da faɗar.
Ka bar wannan yaya, ita inda ka san sholushu haka take. Daga faɗin tsohuwa na kukan rashin ta shine fa ta taɓe fuska, kamar fulawa, tana min kuka. Salon ka ce ni ne, to kin ja min kin ji daɗi.
Ya faɗa cikin tsokana. Huzaifa sosai ya zauna kusa da bebi ɗinsa yana tsokanarta, bata tanka ba. Kamil kuma na gefe yana ta faman dariya. Huzaifa ce masa yayi.
Me ka kawo mana ne Kebi?
Sunan da suke gaya masa kenan, inda shi kuma Kebi wato Kabir yake faɗar.
Abin karin kumallo, momi ta ban na kawo muku. Ta san halin wannan matar taka, ba lallai ta yi maka ba.
Murmushi Huzaifa yayi tare da cewa,
Allah sarki mamana, ina fatan sun tashi lafiya. Ni ma yanzu nake niyyar shigowa gidan, ma tafi tare. Asma'u, maza nemo kwano ki zuban abincin mamana, dan dama yunwar nake ji.
Miƙewa ta yi ta nufi kicin.
Kai kuma a cishin dambun nama, gashi na haka kusa cinyewa. Wallahi kai aurenka ba za mu yarda kana mana bimbini ba, in gaya maka.
Kabir ce masa yayi.
Kai yaya Huzaifa, ban da gori fa. Ni ina na ga daman aure ban gama tara kuɗi ba fa.
Huzaifa ya masa dundu gami da faɗar.
Kai ba ka da wata magana illa ta kuɗi? Allah Kebi ka daina son kuɗi, ka riƙa fara mako wallahi.
Dariya Kabir yayi ya ce da shi.
Yaya, kuɗin nan fa su ne maɗin rayuwa. In ba ka da su kai ne kullum koma baya a gurin kowa. Allah gwara dai mu tara mu ma a dama da mu. Mu yi wacaƙa yadda za mu fito kamar ku.
Nana ta fito da kwanuka ta buɗe kulolin, tururin ƙamshi ya doki hancinsu. Farfesun kan rago ne ya sha kayan ƙamshi, sai wainar masa ta sha haɗi ta yi kyau, sannan kunun gyaɗa lafiyayye ya sha kayan alkama, sai soyayyar doya da agada. Kabir yana gani ya ture dambun ya ce,
Ga magana nan, dan mugunta shine ka haɗa ni dambun nama yanzu? Amma yanzu zaka cika mijinki da wannan kayan daɗi haka?
Dariya ta saki Asma'u, inda ta soma faɗar, amma ya aika ci naka a gida ko? Ko tudu biyu za ka ci a nan, kuma ka ci a gida. Ta faɗa tana turo baki, dama wannan ɗabi'ar ta ce kowa ya sani, hakan kuma ƙara mata kyau yake yi.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.